To daga ɓangaren lafiya kuwa, wani jami'in kiwon lafiya ya yi gargaɗi game da illar da ke tattare da ta'ammali da hayaƙin shisha da na sigari ga lafiyar al'umma. Gargaɗin da ya fito ne daga bakin jami'in lafiya Umar Abdullahi Jibrin yayin tattaunawarsa da gidan talabijin da rediyo na Muhasa kan wayar da al'umma kai game da illar shan shisha ɗin. Wakiliyarmu Saratu Abdulkarim na da cigaban wannan rahoton.
Tattaunawarmu da masanin a ɓangaren kiwon lafiya, Umar Abdullahi ya ce hayaƙin shishar da na taba sigari na haifar da cututtuka daban-daban, ciki har da cutar kansa.
Illata watan akwai abubuwa da yawa da suke biyowa baya, wanda idan har da ɗan adam zai ɗauki wannan abu zai sha, so abu ce wadda take iya cutar da zuwa ƙirjin ɗan adam, yakan iya kamuwa da cututtuka wayanda suke su wa'annan chemicals ɗin da ake amfani da su wajen tattara wannan abu, wani ma ba a san shi ba. So mutane ne suke ƙirƙirar shi su yi shi, wani kuma an san shi, wani ba a san shi ba. To akwai guba da take iya kama huhun ɗan adam wanda take iya kai shi ga samuwa da kansa. Akwai kuma tsari in kuma koma ɓangaren tattalin arziki, abin da ake kashewa shi ma asara ce ga ɗan adam.
Ya kuma faɗi bambancin illa tsakanin taba sigari da kuma shisha.
To gaskiya watan ita bambancin taba sigari da shisha akwai bambanci gaskiya. Duk da akwai wani sinadari wanda yake mafi illa, shine nicotine da ke cikinta. Shi nicotine ɗin nan wani sinadari ne wanda yake iya zuwa ya samu kafan ƙirjin ɗan adam ya kama su lafiyayye mai da shi mara lafiya. So wannan abun akwai high content na shi wannan nicotine ɗin a cikin shi wannan shisha ɗin. So don haka bambancin su kuma shine ita sigari akwai wani sinadari da ake cewa tar. To shi wannan tar ɗin ya fi yawa a cikin sigari, wanda wani sinadari ne wanda yake da illa a cikin rayuwar ɗan adam.
Su ma jama'ar gari sun bayyana yadda suke kallon lamarin.
Gaskiya na santa ba tun yanzu ba. Na santa tun kan ta yawa a gari, tun kan ta faɗo hannun matasa irin wannan namu na wannan lokacin. Abu ne wanda yake cutar da jikin mutum. Ni a jan hankali na ga matasa, gaskiya ya kamata a ce a daina wannan abu. Abu ne wanda zai cutar ma da lafiya.
Amma duk dai daga yanayi na rayuwa mun san abu ne mara kyau wanda kuma zai iya cutar da mutane. Amma su mutane matasan mu kullum suna ɗaukar abu ra'ayi ko fashion ko wani gayu, kuma zai iya musu illa ba tare da su sun ankara ba. Lokacin da zai musu illar, lokacin kuma za a zo ana da na sani.
A ƙarshe dai an ja hankalin iyaye kan su saka idanu a kan yaransu, duba da yadda amfani da shishar ke ci gaba da ɗaukar sabon salo. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.